Auri wanda ba na so saboda in ɓoye wa duniya cewa kai ne mahaifin Jafar. Haka kuma na ci gaba da ɓoye nasabarsa saboda kada ya wulaƙanta a idon duniya. Ga ɗanka nan na kawo maka saboda ba zan ci gaba da ɓoye masa ba a matsayinka na ubansa.
Atine.
Ni zan iya jure kowane irin wulakanci da ƙasƙanci domin ni da tuni iyayena sun riga sun rasu. Amma shi Jafar ga ubansa nan a raye, bai kamata a ci gaba da ɓoye masa ba. Kai ya kamata ka taka rawa a matsayinka na ubansa, kuma bai kamata a ɓoye masa, a ci gaba da ɓoye masa ba cewar kai kai ne ubansa ba.
Yanzu Atine, dan Allah kin san cewa Jafar ɗana ne, amma kika bar shi ya wulaƙanta a inda bai kamata ya wulaƙanta ba tsawon wannan shekarun? Gaskiya bai kyautata mun ba. Kin ci amana ta, kuma kin wulaƙanta rayuwar ɗanmu.
Duka na yi haka ne akan ƙoƙarin kyautata rayuwar Jafar. Amma sam hakan bai yiwu ba, saboda gaskiya tana farawa da gaskiya ne, sannan kuma ta ƙare da gaskiya. Da zan samu dama sau dubu, da zan ci gaba da yin amfani da ita ne domin kare martabar Jafar, kuma tare da ɓoye nasabarsa a idon duniya. Amma ina, hakan bai yiwu ba. Don haka yanzu na rasa abin yi ne. Shi yasa na bayyana masa kai a matsayin mahaifinsa, saboda ba zan ci gaba da ganin rayuwarsa tana tozarta ba.
Wannan ba daidai ba ne Atine. Kin cutar da ni, kuma kin cutar da Jafar.
Kuma wannan ba daidai ba ne? Kuskure ne? Saboda ni ce na yi? Kai abin da kake aikatawa da wanda kake ci gaba da aikatawa daidai ne?
Atine! Atine!
Babu inda na saba sai gidan Alhaji, amma na zaɓi na bar shi ne har abada, kamar yadda na saba da cikinki, kuma na rabu da shi, kuma na ci gaba da rayuwata. Kuma barin gidan Alhaji ba zai zama shine ƙarshen rayuwata ba.
Jafar, yau rana ce ta wanka. Kasa ranar wanka ba a ɓoyen cibi.
Ban gane abin da yake nufi ba.
Na kawo ka nan ne domin in haɗa ka da mahaifinka, ka san shi ya san ka.
Amma inna kin gaya min cewa mahaifina ya rasu.
Tabbas, amma yana raye, bai mutu ba.
Ina mahaifin nawa yake?